Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba.
Yau ɗan Ladi, san da zuwa.
Na'am. Yau sani inna.
Ɗan Ladi, dama ina ta so ka zo. Tunda Allah ya sa ka riga ka auri Bintalan nan, me na ɓoye ta? Ai sai ka fito da ita ta rinka ziyartar mu ko? Ka ɓoye ta kuma ka raba ɗa da uwa?
Haba inna. To ai dan Allah dan annabi nan wasa kike ki daina yi. Ai na tunanin ai ku ɓoye ta.
Mu kuma?
Dan Allah dan annabi inna ya mu bi wannan magana dan Allah dan annabi kawai a fito mun ita kawai mu tafiyan mu dan Allah a taimaka.
Na shiga uku. Kana so ka ce min baka san inda Bintalan take ba kenan?
Yanzu dai inna dan Allah in gwada ni kike dan Allah na gwada dan Allah a fito mana dan Allah mu tafi dan Allah inna.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu Bintalan ba a san inda take ba kenan. Na shiga uku. Yanzu da gaske kake baka san inda Bintalo take ba?
Inna dan Allah dan annabi ki daina kuka mana inna.
Bintalo. Ka ce baka san inda Bintalo take ba, yanzu ina zan sa raina?
Inna in kina kuka ni ma fa kukan nan zan yi.
Bintalo tana ina? Bintalo ina kika shiga?
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Allah.
A'a. Ka ce yau manyan baƙi muka yi.
Ya idan ya zo sai ka shirya malam.
Wannan ɗin ta me? Eh?
Na saki ‘yarka. Takardar saki na kawo.
Ya ta ka saki.
Ƙwarai kuwa.
To saki nawa ne? To ni da ban iya karatun boko ba ka kawo min takarda?
Ni ma rubuta min aka yi, ban sani ko biyar ne ko huɗu ne, ga na dai a ciki. Ko ni dai na sake ta. Yawwa. Saboda ana da sakewa take. Duk abin da zan yi ko in sha giya ko wani abu ta addabe ni. Ni ba na son nasiha. Saboda duk abin da nake mutum kawai.
Allah dai ya shirye ka. Ubangiji dai Allah shirye ka.
Ka yi haƙuri.
Kuma hakan ta fi nono ma fari. Allah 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 shirye ka. Sauka lafiya. A ina za ka je? Ai kawai ka tafi abinka kawai. Ina za ka je? Ka je Allah raka taki gona. Allah sa hakan tafi min alkhairi ni a gare ni. Dama auren duniya Allah mun tuba. Dama auren duniya ma me amfanin sa a rayuwa? Ni dama wallahi tallahi auren ka tsakaninka da wannan yarinya wallahi Allah kama akan kaya. Allah Allah raka taki gona.
Haka dai. Haka dai wallahi. Aikin banza aikin ne.
Haka dai. Haka dai da aka yaya.
Na ce haka dai.
Da aka yaya na.
Ni za ki zo hakki wuce kina wani kallon banza kallon wofi.
To ai na ga kai banzan ne. Inda kana da mutunci ba za ka zo ka tare mana a gida abincin ranar dare duk a dafa a ɗauka a baka, ba ku da aiki sai dai ku zauna a ƙofar gida mutane suna wucewa ku irga matan unguwa gaba ɗaya. Da wannan ƙarshen da aka gara nawa.
Gwara da kika ce ku zauna ku ci abinci. Kin ga kenan har uban naki duk haka muke.
Ai kai ne ci ma zaune shi gidan uban shi ne.
A'a, ƙarya ne wallahi. Shi ya hana na auren ai. Ai munafiki ne.
To ka koma gidan ubanka mana ka je ka zauna.
Na kina koma gidan uban na, a nan da ya rubuta a takarda a nan nan gama. In kuma za a koran a koran, yar marasa mutunci. Duk da ni babanki ne, ko auren ki ne ta yanzu ni ne nan waninki.
Kai ɗin?
Ni.
To da ku sai yana tabbata ban yi aure ba. In dai kai ne waliyi na.
Ko kuma Alƙur'an ne alƙawari ranar ɗaurin auren ba za ma a sa goro ba da mangwaro za a yi. Mai tsami.
Kai dai wallahi an yi mummunar ƙarshe.
Na ga iskanci. Sai yaudari uban naki mu koma ƙasan gada. Allah ya gudu barku.
Ku mutanen banza ne.
Kai, me na jiyo kana biya wannan yarinyar?
Cewa ne da kai da ita duk mutanen banza ne.
Wato kai saboda baka da mutunci ka taka mahaifinmu ka taka ni sannan ka zo ka taka wannan kanwar ta ko? To bari in gaya ma, na rantse da Allah akan wannan yarinyar ko zan yi ƙasa ƙasa da kai wai kai ba na cika ƙara mu'amala da gidan nan ba ne.
Wallahi kashe ma ita ido wallahi.
Ni za ka kashe sigara ido? To ka kashe min ka ga abin da zan da kai.
Wai kai ko rigima za ka da ni ne?
Rigima zan da kai.
To uban ka na sa ni ba. Na bi kana mutunci ba.
Ka ɗaya da wani gemu na yage shi wallahi kana kallo na haka.
In kuma ban taba ka ba.
Shikenan ka zauna lafiya.
To ni na fi ka da mutunci, baban ka yi ne sa'a na.
Ƙarya kake wallahi.
Ka je ka tambaye.
Wallahi zan dudduke kai.
Kuma shi ya koya min iskanci. An marasa mutunci.
Zan koma ciki kuma idan na ƙara jin ka gaya mata irin kalaman da na jiyo ka faɗa sai na dawo na ƙasa ƙasa da kai a Mutumin banza mutumin
Ni na fa ƙarfin mutunci Ka je ka tambayi baban ka waye Jatau.
Za ka sani.
Kuma ni ba zan ba mutunci ba a ƙofar gida wai har a gan ma ana kallon mun na jin kunya ba. Mu je cikin gidan cin ubanka. Kai ba zan ma riƙe ka a nan ba. Saboda kada ma mu je cikin gidan. Mu je gidan ba za ka shiga ba. Wallahi. Dan marasa mutunci. Kuma Alƙur'an ya gane fa ba ni da gado a gidan nan. Kai san ma fa bata kare ba. Dan na fuskanci Alƙur'an dafa biyu ake shinkafa. Na farko a ci na ɓawon. Na biyu kuma a ci. To na ci rabona a gidan nan.
Ka san me yasa na sa kira mun kai? Magana nake so mu yi ta arziki.
To.
Domin mai arziki shine isan mutuncin arziki.
Eh, gaskiya ne.
Kuma mu tare mu yi harkar arziki mu nemi arziki.
Gaskiya ne wannan.
Dan idan baka da arziki, masu arziki ba za su saka a harkar arziki.
Wallahi kare ma ya fi ka mutunci.
To Allah ya maka arziki.
To alhamdulillahi rabbil alamin.
Hakan yasa na ji ina son mu wata sana'a, mu wani tsari na kasuwanci tsakanin ni da kai wanda zai kawo mana ci gaba.
Eh.
Wurin sai da abinci na buɗe tangamiman guri. Kuma na ga ba wanda ya dace in saka a wannan guri da ya wuce kai.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Yawwa, saboda kai ne na ga al'amuranka su ne min yadda nake so.
Gaskiya ne oga, na gode Allah To yanzu zan je in shirya ne in zo mu tafi.
Shi ne yasa na ce a kira min kai. Ni da kwana na uku ban wanka ba. Uku! Ina ta shirin gurin. Daga nan gurin canza mu. Me wani ka je ka dawo?
Gaskiya ne.
A mu je yanzu ka ga gurin in ya so kintsi daga baya a kintsi.
To shikenan ba damu.
Ma iya tafiya ko?
Ya ranka ya daɗe ai dama ni ai ko yanzu yanzu.
Haka ne.
To shikenan.
Shikenan. Ma iya tafiya.
To shikenan.
Lafiya.
Yawa.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ya kuma ka tsare ni baka mun magana ba.
A lai lafiya ce ta kawo haka. Ai kin san da kawai dai ba zan tare ki ba saboda wai kyan sura ki ko wani abu.
Menene kuma?
Wallahi muna kiliyar da za mu yi ne yanzu na ji gaba ɗaya zuciyata ta harba.
Ta harba da me?
Da ƙaunar ki mana.
Ƙauna ta kuma kai ba san ni a riga mun bai ko ba.
Okay. An tsayar miki da miji an miki baiko. An raba gora da alewa?
A'a, ba a raba gora da alewa ba.
Ayya ta kwana gidan sauƙi. Ai matsalar kawai ka ga mace ka ce kana so ta ce an raba gora da alewa, amma tunda ba a raba gora da alewa ba sai ka ga baikon ya juya ya da kaina.
Ta gaskiya ba zai faɗo kanka ba.
Wallahi tallahi ba zai faɗo kaina ba.
Sosai.
Haka ne, kin san abin da Allah zai gobe kenan.
A'a, ban sani ba.
To Allah haka zaki hakura ba a yi su.
To shi kuma wanda za a ba.
Yi kenan can ai ita mace da kake gani allura ce a cikin ruwa. Mai rabo ne zai ɗauka. Yawa kin zama matata. Komai yana iya kasancewa.
Ai ba ka da in ba ka da ni ina
Ko kin taɓa gani a farkon soyayya an yi hankali? Ai ba a hankali a farkon soyayya. Ai ya fara gaba da ya hankali da jikin mutum. Amma a farkon soyayya ai ba hankali. Ai gaba ɗaya hi kan yi masu ɗin bai da hankali. Amma ba ki sani ba da yau ki sani. Yawwa.
A ina ruwa na? Ka sha wuta ma an kaga dama mana. Ai shawuwan ne a nan buguwa kuma sai an je can. Da kullum ka gama bulayin ka tsakar gida ya muka a tsakar. Kai bari. Ya da Lagos zan ma rashin mutunci wallahi.
Wallahi na ga kuskure kai amai a gurin mai ka lashi. Wallahi ka lashi tas. Na da Lagos, kakka mun hawan giya. Ta.
Ba na son ba da amai da ita ba da.
Ya da Lagos, zan nada maka duka yau a gidan nan wallahi.
Ba abin da yake ba da mamaki. Wai zan ƙara aure sai na yi idda kenan.
Ikon Allah, ni matsala ta da iska ba a hana shi iskanci idan ya tashi. Idda, ya kayi mana tunda ba tsarki ne da kai ba.
Wanda ina shan giya?
Ha? To iya giya kawai kake sha? Wa san iya abin da kake yi? Shiriri ta wa idda. Namiji da idda.
Ke da yake sigari fa. Eh?
Ai ba iya sigari ba kawai. Billahi allazi nake ga maka ai wasu la ilaha illallah.
To nan mu to To nan to nan mu
la ilaha illallah. Kuma daga faɗan gaskiya sai cibi ya zama ƙari, ƙarya ne, eh, ƙarya na faɗa. Aba da Allah.
Amma dai na riƙa mutunci ko a idan Allah ko?
A ina? A haka kina kallo na Mutunci ta ina kika fi da mutunci?
Ba zai tashi.
Ka daɗe baka daskare a gurin ba.
Allah.
Taimaka zaki.
Allah ki saba ne tashi.
Ki ɗaga shi.
Wai iskancin nawa kuma yaro ne gaskiya ne.
Wallahi.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Zuwa kai ka shiga min kicin ka ɗauko abinci?
Gani ne na ji na ɗebo wa dabbobinki abinci ɗazu.
To ko ubanka ne zai dawo duniyan nan, ina tabbatar ma ba za ka ci abincin nan ba har sai ka gama min aiki na.
Wannan ne ya bushe, na wanke sauran su ba su ƙarasa bushewa ba.
Anya wannan ka wanke min ya fita ma kuma.
Sun wanku ma.
Ya isa. Iya abin da ka iya kenan, cin tuwo shi ka iya.
Kin gama daga yau, kin gama wallahi, duk abin da kika mun yi miki.
Mai Sa'a Movies brings you another love teaser.
Shin me yake faruwa ne?
Me ke faruwa ne?
Lafiya. Dole akwai abin da ya faru. Jikin sa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Kin san waye Butulu? Eh Umma, na sani.
Daman fa ni fa tun farko ba wani ƙaunar abun nan nake ba.
Kaga. Ka bar wannan magana kawai. Ba ku.
Ba kuma kenan ba abin da zaka iya yi?
Ba na gaya maka ba.
Ka san girman Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe.
Eh, saboda baka da komai a tsakiya, dole ka ce haka.
Majnunin So, Majnunin So.
Ina ji a raina akwai wata rana da za ta zo da ɗayanmu zai zama abin tausayin da sai an tausaya masa saboda zai yi babban.
Ya za ki riƙa yin irin wayannan maganganun? Wai duk lokacin da muka zo muka zauna ana hira mai daɗi sai kin ɓata mutum rai. Ni kin ga tafiyata.
In ka zo an jima ma ba za ka sami.
Majnunin So, Majnunin So. Produced by Abubakar Mesa and Musa Kaka. Co-producer Adam M. Kwaro. Executive producer Sunu Saidu Gaya. Story, screenplay and directed by Awal Usman Gano. Majnunin So, Majnunin So.
Yaro an ce ya je ya tone, don haka yaro bai tawakkali ba.
Shi ne sai ku kai su gidan mahaukata. Gidan mahaukata?
You can watch this movie on Majnunin So TV. Don't forget to subscribe Majnunin So TV.
Sirkan Zamani.
Tafiya zan wurin dangin su mama. Ba aure, ni kullum a haka zan kare, wannan ya zo a kore shi, wannan ya zo a kore. Wallahi ba zan iya ba, na gaji.
Ki bari ya karasa wannan auren da yake mu a wajen mu ba amfani ba ne.
Sirkan Zamani. Sirkan Zamani.
Ku fito, ina son ganin ku.
Ka san Allah ka fita daga idona, na lura tun da na zo gurin nan ka sani a gaba, ka sani ni.
Haka muka yi da ku.
Uban me kuka tsaya a ɗaki ba za ku zo ku tarbi kwastomomi ba.
Duka yau a gidan nan wallahi.
Lallai ilalla yau kurun ta ƙare.
Ni kike nuna?
An nuna.
Na shiga uku.
Kana so ka ce min baka san inda bintalan take ba kenan?
Dan Allah dan Annabi in ya mu wannan magana, dan Allah dan Annabi kawai a fito mun ko mu tafiyan mu, dan Allah a taimaka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu bintalan ba a san inda take ba kenan.
Sirkan Zamani.
Tsofe tsofe da kake ba Allah ka dubi tsaba ido na kace wai kana so na. A littafin zuciya.
To ko ya ta maka bata ta gaya maka.
Sirkan Zamani.
Ni tafiya ta san.
Kai ga inda ka dosa da yake baka da mutunci.
Haba hajiya.
Tsohon mara mutunci.
Kaga garin nan yanzu an kwana biyu ba a yi mutuwa ba. Biki ma dai batunsa ma yanzu shiru. Haihuwan nan matan nan sun tsaya, mazan ma dai sun ɗan tausaya.
Ba ka da wani abin cewa a garin nan.
Ke yanzu dan Allah ki rasa wa zaki aura shi wannan takwayayyen banza da
To in ban auri mai gari ba wa kake so na aura?
Gani mai dangwalo abin da zafi ƙarfin.
Sirkan Zamani.
Wala kun yake da keji na shan giya a gaban ki.
A ina ruwa na ya da Lagos? Ka sha wuta ma in ka ga dama.
Ba zan ƙara aure sai na yi idda kenan.
Ai shawo ce a duniya, buguwa ku sai an je.
Sirkan Zamani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Mato a cikin shirin Sirkan Zamani. Sirkan Zamani kamar yadda kuka sani muna nan muna yin sa dan ku fa muke yi masoya. Maza da mata dan ku muke yi. To kuma wannan kira ne kuma ga abokanan sana'a ko kuma abokanan mu'amala, wato 'yan downloading. Kun ga tunda muka fara Sirkan Zamani mun ba ku kun kwarfa kun ƙara kwarfa. To wannan lokacin shi ne muka yi yunƙuri muka fito da wani tsari wanda kuma tsarin nan mu da ku duk ɗaya ne. Muka yi fasta kuma tana nan fasta za ta fito cikin sauƙin rahusa wanda ba za a takure ku ba, mu ma ba za mu takura ba, saboda sai kun sai fasta muke ɗan samun abin da za mu ɗan yi wannan aiki, domin shi wannan aiki kamar da kuka sani sana'ar mu ce, kuma harkar downloading sana'ar ku ce. Wallahi kamar da kuka sani yanzu aka fara kirkita rikita a cikin hirin Sirkan Zamani. Sirkan Zamani naku ne, mu da ku ɗan downloading.
Na kamu da san ƙawai.
Yaya? Jawahir?
Tabbas.
Bai mun ba ni. Bai yi kalan irin mazajen da nake so ba. Gaskiya ba na son shi.
Ƙarya kike, baki isa ba. Na fi ki kuɗi, na fi ki mulki, na fi ki daraja a idon duniya. Ni ne cancanta ce ba na son ki, ba ke ba.
Abin da nake gudu kin riga kin janyo min shi.
Dare ɗaya Allah kan yi bature. A bibiya da kuma lissafi da irin bujurowar da take yi da tunaninta ya ba da damar cewar ta fidda tsari irin na tausayin ma'auratan da take nema. Haka zalika kaddarata tana tafiya ne da daidai da sawun da take ɗagawa. Jawahir!
Ai tun da Yarima ya zo gidan nan, yarinyar nan bata saurare shi ba. Anya lafiyar yarinyar nan kalau kuwa?
Jawahir, za ki soyayya da ni?
A'a.
Ko bana ɗaya daga cikin irin jerin mazan da kike so ne?
Shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ban mamaki, shiri ne da ya zo da sabon salo, shiri ne wanda yake ɗauke da al'ajabi haka zalika da faɗakarwa a cikinsa. Kamfanin Gwanja Global Investment suka ɗauki ranka muku wannan ƙata shirin mai suna Jawahir.
Ke kyakkyawar mace ce, amma abin mamaki gangan jikin bai yi kama da inda yake rayuwa ba. Ganin yadda kike kyakkyawa ga ki da wayewa, sai naga kina rayuwa a guri kamar keji.
Ban so na samu daraja a idanunka ba.
Ke ya kamata ki shiga taitayinki ba. Ki bar ganin dan na ce kinki ya taka muhimmiyar rawa wajen sace zuciya na ki ɗauka za ki wulaƙanta ni. Ina da dubun ki wallahi.
Mashirin shirin Hajiya Zulai Bebeji, wanda ya bada umarni MMCD. Jawahir.
Wai ke wata irin mace ce da kike ji da izza da jiji da kai?
Sai mu yi haƙuri, dama ni ban gayyace ka.
Shin salon nata ya tafi ne ko kuma salon a tsaye tsaya? Shi ma kaddarar tasa ta zo daidai da lissafinsa ko a lissafinsa ya ƙare? Jawahir. Ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Gwanja TV. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.